A je a sako bala'i bam ya zo ya ragargaza su. Su koma gida suna dariya suna keta. Saboda ƙeƙashewar zuciya, ma'ana ƙasiyatu qulubuhum, saboda ƙeƙashewar zuciyarsu. Sam sam ba ruwansu da Allah, ba su ambatan Allah. Gani suke dabara su ce ma take gudanar musu da komai. Saboda haka shi kafircin nasu da suke cewa addinin nasu ba ma a shiga, ba ma za ka san mai ciki ba, saboda me a ciki ba ya suke yi. Munafukai ne, tsantsan munafukai. Ai ba banza Allah ya ce da munafiki zai da kafiri zai hada su a jahannama. Na'am.
وكثير منهم فاسقون.
Da yawa yawan su fasikai ne, ma'ana masu fita daga da'ar Allah ne.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Madalla, akwai ranar da za su raina kansu. Allah ya ce ilamu, ku sani, kiɗawa ce amma nan ga muminai, ku yi haƙuri, azzakirina, masu zikirin Allah, annallah, haƙiƙa Ubangiji, yuhyi laraba, shine yake rayar da ƙasa, ya rayar da ita, ma'ana a saukar da ruwa ta yi ƙarƙaf, ta ji sanyi, a shuka tsiro ya fito. Ba da mauti a bayan bushewarta ta ƙeƙashe, kamar yanzu idan ka je gona ka zuba hatsi, ai shi kenan kumbura zai ya huce. Kuma shi ne bayan walbina'i da gine-gine, irin gine-ginen da ake mata a yanzu wanda su wanda suka gabata su gani ba, mu ma a kan nan gaba ba kowai muka gani ba. Idan mutum ya je ya gina kamar salawata mutum 20 su yi sallah, gare ya je ya gina wata aba, ban san sunanta ba ne, wajen miliyan 5 ko miliyan 100. Ko kawai zai yi gurin da ja'iri da ja'ira za su je su tuɓe tsirara su riƙa wanka, amma ba zai gina ɗakin Allah na 100,000 ba. Wani ƙauye ne ba su da masallaci gu kaza? Wani ƙauye ne ba su da burtsatsai gu kaza? Ga hanyar rahama, ga hanyar lada burjik, amma zuciya ta ƙeƙashe, ba za ta kalli wannan ba. To yadda Allah yake rayar da ƙasar nan bayan bushewarta, to za ku sani shi Allah subhanahu wa ta'ala kada bayyana lakum, ya bayyanar a gare ku ayatin, ayoyi. Kai kana kan ƙasar, kana bayan ƙasar, za ka ga naka ya mutu, na waninka ya mutu, maƙocinka ya mutu, a garinku ya mutu. Wani ce wannan ma shine ra'is, shugaba a garin gaba ɗaya, ila ike babu shi, ya tafi lahira. A wannan duniyar haka za ka ji labari. Ko kuma idan da kuɗi za su hana a mutu, ai da wasu ba ruwansu da lahira, da sai dai a ce miliyoyi ne saboda ne, amma babu ruwan Allah, babu ruwan Allah, tafiya za su yi lahira su bar duk abin da suka mallaka. Ba wani abu da zai zama cewa sun amfani shi. A'a, ta'ala Allahu an zalika. Ba abin da za su amfana, dole su tafi su bar su, su bar dukiyoyin, su bar gidajen, su bar komai. Sai dai ka ga an haɗa fuska. Ranar da haɗa fuska ta zo, mutum ya riƙa ina ma bai ajiye komai ba, ina ma maula ya riƙa ina cin abinci da iyalinsa. To za a bincika dukiya daga balagarka, yaya naira 50 ta shigo, yaya 100 ta shigo, ta halali nawa ce ta shigo, duk mala'iku mun sani sun rubuce. Ba yanda za ka yi, kuma kana tsaye ƙiƙam. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, ranar za mu danƙe bakunansu, hannayensu da su za mu yi magana, ƙafofinsu da su za mu yi magana. Ka tafi da ni ko kaza so kaza, ya je da ni ko kaza so kaza, na bid'a, na al'ada. Kuma duk wannan dukiya an ka baka bar ƴaƴa managarta na kirki ba, to ka gamu da asara, duk ka ban wamun haihuwa. Idan suka yi aikin lada da ita, Allah sai yi ba su lada. Idan ba su yi ba, kai dai dama aikin ka ya yanke. Wannan abin da ake rainawa, gina masallaci, gina makaranta ta Qur'ani, gina makarantar Islamiyya, duk aiki ne na ibada. Kama irin wannan ƙarnin taimakawa bayan Allah da abinci ba ƙanƙanin abu ba ne. Taimaka musu da kuɗi, irin wannan kurin shi ne za ka amfana. Amma in ba shi ba, ko turtur so turtur ka bari, ba ta da amfani. Wallahi ba ka so ma a yi maganar taron nan, kuma dole ne sai an yi, balle wanda ya narke wa bid'a. Kuma yadda za a samu 'ya'yan su yi albarka, to tun daga nan shedan sai zo ce bai yadda ba.
Idan amarya ta tare, a zo a yanka raguna, a yi abun nan, wato sai an ce ana tafiya a kama gurin shaƙatawa wanda za a yi sharholiya, a biya wajen dubbai na ɗarurruka, 100,000 kaza. Idan aka yi, to kuma in kuka taho, kuma an riga an biya daga ƙarfe 1 sai illa ma sha Allah a koma. In Allah ba ka mace ta kirki ba ta tafi ba, shikenan. Idan wata tafi, to ya ake cewa kan mai kuwa da wabi. Allah ya kiyaye. Ana nan ana yi, ana gani, ana ji, kuma ana nishaɗi, ana jin daɗi. Da ranar da bakin cikin zai bayyana, Allah ka shirya da mu. Na'am. Lallai ne ko za ku hankalta. Wannan abubuwa da ake yi, wannan abubuwa da ake yi, ba ku hankalta ba. Za ku hankalta. Ku gane cewa abun nan da ake yi ba daidai ba ne. Innal mutasaddiqin.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Ta'in a cikin sani, wato su Allah ya yabi maza masu sadaka, masu gaskantawa kai akan imani. Allah ya yabi mata masu gaskantawa akan imani. Misali irin yanzu, mun je wani gida, aƙalla mun tadda mata da 'yan mata, in ka ce 500 ka kama kanka lafiya, amma za su kai 1000. Kuma duk kowace dubu dubu za a bata. To wannan kuɗi ismar azama ne ko kuma ya aka yi? Haka ake ta raba su, dubu, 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 sai da mutum mata fiye da 1000. Allah ya mana albarka. Allah ya shirya da mu. To Allah ya fi irin wannan masu gaskanta wasu gaskiya, ma'ana a cikin imaninsu. Allah zai tasaddaku su ne wanda suka gaskanta maza a cikin imanin, suka yarda da Allah, suka kaɗaita shi. Wanda ko me za ka bata, ba za ta zama shashasha ba, ba za ta zama sukuwa ba, ba za ta zama ƴar iska ba, ba za ta zama munafuka ba, ba dai ta tona asirin mijinta ba. Ba dai ta tona asirin mijinta ba, ba za ta yarda ba. Akan wannan ɗauranta. Wata shekara nan a wani gari, ban faɗi garin ba, a Kano ne. Wato, ana aikin gona sai aka tono wata mace, macacciya, da ashe sabuwar amarya ce, da ƙunshinta irin na da, da kitsanta, wa tubutubo ko tayin soja, da kitsanta ras da 'yan sababbin kayanta. Ana zuwa an ce gun ba makabarta, ba san da aka binne ta ba. Wannan ya zo ya gani ya ce wannan bai santa ba. Wannan ya zo ya gani ya ce bai santa ba. Sai wani dattijo mai ɗan shekaru sosai ya zo ya gani, kurin sai ya sa kuka. Koma gefe ya zauna. Ya aka yi, ya aka yi, sai aka fahimci cewa ai wance ce. Ba abin da ya canja a jikinta. Hatta kitson nata wallahi ba kura aka yi. Wanda ki gani aka yi da shi ke ban labari. Kura babu a kitson. Shi wannan da iganta ya koma yake kuka, ana wannan ne aka ai tausayi ne, ai abun na kukan yayi yawa. Wannan mutumin a shi ya kashe ta. Abin da ya hana shi sukuni kenan. Ana jin kasa cin abinci, wata ƙille sanadin shi ma ya bi ta kenan. A je can Allah sari'ul hisabu ne, mai gaggawa sakamako. Haka kurin ta taho gida, ya tare ta a cikin hatsi, ya yi abin da zai da ita na baɗala, kuma ya shaƙe ta sai da ranta ya fita. Ya tattara ta a kwarin kunya, isharo nan, isharo nan, ya binne ta yi tafiyarsa. Kamar ka binne mushen jaki. Shikenan, Allah ya kawo, ba wani abu bai taɓa zuwa gurin da zai tono ta ba. Sai da Allah ya kawo za a yi wani aiki a gurin aka same ta. Irin wannan ya ilahi, me mutum zai ce da Allah? Idan an ce Allah ya mana gafara, to shi ya yi dai sa bakin sa takunkumi. A malam mutum ya mutu ana bin sa bashin rai, ko kuɗin maraya, ko zalunci, ina zai shiga a duniya, balle kuma lahira.
Allah ya kiyaye. Allah ya shirya da mu. To haka Allah yake rayar da masu gaskiya, ma'ana a cikin imani. Kaga wannan taƙawarta ta ƙarfi da kunshinta a sawu ya taurami raɗau kamar sannan aka yi. Ba abin da ya canja a jikinta. Ya tura ta aljanna, shi kuma zai tafi hawiya. Allah ya kiyaye. Allah ya kare mu. To irin wannan ana samun mata da yawa wayanda suke magazganta. Wani ma da ya dame ta, ya dame ta ƙi, ya dame ta, sai ta to shi kenan, ba komai. To ba zan faɗi yadda aka yi can ba dai, ƙarshe dai ya samu ya fita, ta gaya mijin. Mijin ya dawo ya hau sama, ta ce in ka ji na zo na ajiye mota, abokinka ina kan gadonka. Ya dawo kuwa ya buɗe ƙyaure ya shiga, sai kawo hannu zai rungume ta. Sai kama hannun ya riƙe gam ya murɗa ya ce yau ba ita ba ce, ni ne. Kaga? Eh? Sai ji ba abin ma ai. Ya dira shi a ƙasa, ya ɗebo shi maka a ƙasa, Allah ya sa ya fi ƙarfinsa. Shi ne isa ihu, sannan su kuma munafukai su to ihu za a yi kisan kai, ihu za a yi kisan kai. Suka zo a tsakar gida da fitilar kwai, sai wannan ta je da kara ita da ke abun ita ce ta jawo ma. To kaga wannan ai cin amana ne, ba dan mai gaskiya ce ba. Ai kaga da ta ci amanarsa, shi kuma ya ci amanarsa. Abota kenan mara amfani. Allah ya kiyaye. Na'am.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Wanda zai yi aikin Allah ya baiwa Allah, Allah zai ba shi sakamako mai kyau. Allah ba ya cin bashi. Misali aka yi mu gane, wanda duk ba Allah rance ba je ka jima sunansa, Allah ya biya shi. Allah ya shirya da mu.
يضاعف لهم.
Allah zai rubanya masu a gare su irin wannan abin da suka yi na albarka. Sai Allah ya sa ma albarka a ciki, ka ci riba mai yawa, ma'ana ka ci riba mai yawa. Haka Allah yake. Ka je ka sayo abin, sai a zo ana ta nema. To yanzu ba ƙanƙanuwar riba ake nema ba, Allah ya sa albarka. A'a, ta fitar hankali, ta fitar hankali. An je wani abun an so da 50,000 50, sai a zo a ɗora 15,000 biyar. An yadda ma kamar ba za a lahira ba. Ba tausayi, ba mutuntawa, ba kimantawa. Kurum an ɗora ma kan bagwagiya dala. Allah kiyaye. Na'am.
ولهم أجر كريم.
Gare su akwai lada, walahum ajrun karim, akwai lada gare su mai yawa. Wallazina amanu billahi.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Wallazina amanu wa amilus salihati, amanu billahi wa rasulihi ulaika humus siddiqun. Wa'annan su ne magaskata. Ma'ana al-mubaligina, masu zurfafawa fi tasdiqi, a cikin gaskanta Allah. Duba da aka yi Bilal ne, amma ahadu, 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 ya daina faɗar haka, aka ɗauko ra'a dutse mai nauyi aka ɗora masa a ƙirji, amma bai daina ba. Sai na Umar ne aka sa shi a ɗaki, aka sa barkono da kunkunniya, aka turna hayaki kan me ya rabu da manzo Allah sallama, bai yadda ba. Magasganta ne sun zurfi a cikin imani. Abdullahi bin Sahal, sanda aka je wani yaƙi, sai na Umar ya tura yaƙin. To da aka tafi aka je a Kisra, sai aka samu karyewar yaƙi, sai aka yi musu, aka kama musulmi a ciki, har da kwamandan, har da janar ɗin na wanda Alhaji Hussein na Umar ya naɗa. To aka kai su gaban sarkin kafirin. Idan da wani zai ga mun na can wasu shekaru, to zai ga irin wannan arna. Kaga kan Umar har wani nannaɗewa take kamar kwarkwaro, za a gan su ba kyau, ba kyan kama. Haka kan nan yake saboda annakiya, ba a taɓa samun ruwa ba tun da aka haife shi, ba a wanke kan. Shi ko bai taɓa sa kansa ba. To haka aka kamo shi, aka zo da su, aka zo aka gaya mun cewa ai an samu sa'a an kamo Manya-manyan su kitatamu kitatamansu da ma shugabansu gaba ɗaya a ciki, sai ce a zo masa da su. Da aka zo gabansa suka zauna, yawa wannan Abdullahi wani irin kallo na wulaƙanci, ya watsar da su, ya rabu da su, aka shiga abin da za a yi. Sai aka ce, ya ce kuna so a ƙyale ku, za ku rabu da manzo Allah? Kan ya rufe baki, wannan ragowar dakarun suke tare su ce a'a a'a, ba zai yiwu ba. Za ka ce shi kenan. Sai aka zo aka girka tukunya babba, aka zuba zaitun, ka san zafi ne yayi, kamar yadda muka kori waɗansu mayaƙa da zaranya wuta, ba san da ɗaya ba yaɓa su, sai ta taɓa fuskan mutum, haba, sai baya da gudu da doki. To kamar irin wannan aka yi musu haka, aka tafasa, aka ruwan tafasa, sai aka je aka ɗebo kafirai a cikin gidan sarƙa. In an zo an tsoma mutum, nan da nan sai ƙashin ya narke, fatar ta narke, ƙashin ya narke, zagonye. Sai a kira ya ce duba ka gani. Yace ya gani. Ka ƙi, kai yanzu ba za ka bar kayan da Allah ɗaya ne ba, ba za ka bar annabi, ba za ka bar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Yace ba zai bari ba. Sai ya ce a kusantar da shi. Sai aka kama sawa, aka kama hannayen, sai aka kara shi. Sai aka dawo da shi, aka ajiye. Shi kenan. Da aka dawo da aka zo aka gaya masa. Sai ce a kamo wani mutumin a jefa. Aka jefa shi ma ya narke ya zama ba shi. To kaga yadda wancan ya zama haka za ka zama, shi yana jin daɗi. Sai ya sa kuka. Sun tafi za a sa, da suka ga yana kuka, sai suka dawo da shi. Mun gani ko ya ji yana kuka. Za ka rabu da Allah da annabi? Ce a'a, Allah ne mahalicci na kuma ya bani annabi na wani kuma na annabi. Yace ba zai yi ba. Aka jima aka shiru. To da Allah ya kawo rahamarsa, ya kawo hikimarsa, sai ce da shi, za ka lashi kaina? Girgiza haka ya ce, za ka lasa? Sai ya ga in ya ƙi shi a rasa shi, sauran jaruman nan za su taimaka wa yaƙi gaba, su a rasa su. Sai ce zan lasa. Ya girgiza wannan ƙazamin kansa, yana wannan kwamanda janar ɗin nasu yana Umar, ila shi kan haka ila sa. Ya ce shi kenan, ƙyale. Kafin a zo gida, labari ya isa wa Sayyidina Umar. Ana zuwa ga abin da ya faru, yana zama sai na Umar ce kawo kanka. Shi ya fara lasa kan wannan janar ɗin, ya ce kuma kowa ya lasa. Ya yi wa musulunci hidima, ya yi musulunci yaƙi. To akwai magaskanta a cikin imani. Akwai magaskanta a cikin imani. Wani a zuci ne, wani na baka ne, wani na riya ne, wani na jama'a ne. Sai an samu mai tabbataccen imani a zuciyarsa. Na ga manzo Allah sallama ya addu'a akan wannan anini makiri ko abokin mu'amala makiri. Ina a'udhu bika min qalilin makirin aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani. In ra'a hasanatan dafana, wa in ra'a sayyi'atan aza'a. Makiri ne, kuna magana da shi, zuciyarsa tana karanta ka da sharri, idansa kuma yana kallon ka, kana kallon sa. Bayan ko rabu, idan ya ji wani abu na alheri zai doso ka, sai ya danne. Kuma bayan nan lokacin, wato idan fa abu ne na ɓatanci, to sai ya watsa. Kuma da an jirga bakinsa, gaskanta za a aiki ba ka da shi, shi naka ne. To ana samun irin waɗannan makiran. Duk abin da kuke, zuciyarsa tana neman halaka a kanka. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, wa shuhada, wayanda suke shahidai, inda rabbihim, nan gurin ubangijinsu. Shahidai ne, ma'ana sun halarci yaƙi, sun kashe, an kashe su, sun kashe, an kashe su, dan ne dan ɗauka addinin musulunci, dan gaskanta manzon Allah sallama. Allah ya ce lahum ajr, Lada a gare su. Wa nurahum, haskensa kuma yana nan tafe da haske mai kyakkyawa a gurinsu. Su shahidai idan aka riga aka yi fagen yaƙi, kafirai suka jeru, musulmi suka jeru, to kowa ya tsaya bai yake da wanda za su kara, so yake i gama da shi, shi ma ina so i gama da shi. Kuma ba dama ka bayar da kafarka, ka yi ridda, sai dai in wata dabarar yaƙi ce ta zo ma. In ba haka ba, ba dama ka ja baya, sai dai ko i tafi lahira ko kai ka tafi. Ya ka tafi aljanna, shi kuma ya tafi wuta. Allah ya kare mu. Wayannan bayan Allah sun yi ƙoƙari, sun gina musulunci tare da manzo Allah sallama. Gini ba na wasa ba, e gini ba na wasa ba. Wani lokacin da tsine a nan masallacin Fage, ta wani jaki ya yi wa wa billahi lazi ta kalma da tsalle muka ba da ma da ga su nan da dandumai a layi. Wallahi jaki ne ki kuka. Allah ya ba mana asiri ba mu tashi ba. Da so yake ta ɗiba ganimar matsayarta. Wallahi kuwa jaki wa wa wai za ake so ne ta wajen shari'ar suka kawo hari. Abun kunya, abun dariya. Kuma kowa ya tsawo tsawo, wani ya dawo ya ɗauna duma, wani ya yi nisa, sai yara su ta ɗebiya. To zuciyar ina ba daidai ne sahaba sun san mutuwa za su yi, mutuwa za su yi, amma ita suke nema. Wani ma jin haushi yake bai samu shahada ba. Su ba wai niyyar su dawo su nuna riya ba ko su nuna ƙasaita sun yi kaza a fagen yaƙi, ya ba ruwansu da wannan. Su dai suna tare da manzon Allah, sun zo sun yi abin da Allah yake su tare da shi, su sun gama yin buƙata. Allah ya shirya da su. Na'am. Wallazina kafaru, amma waɗannan da suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka rasa ba da gaskiya da ayoyinmu, addalata ala wahadaniya, ala wahadaniya, man suke shiryarwa ma'ana akan tsoron Allah, kuma akan Allah shi kaɗai ne. Ula'ika, waɗannan wanda suka zama haka, ashabul jahim, ma'abuta wutar jahim ce, can za a tura su. Kamar duk abin da Allah ya baka gode masa, in ya baka haƙuri to ya gama mai da duk abin da zaka zai baka, to haƙuri ya zama shine aula za ka kula da shi. Dan duk mai ko ƙarfi ya baka, ko kuɗi, ko sarauta, ko karatu, in bai baka haƙuri ba, ya haɗa ka da masifa. Eh, ko mai ce kai wani da wani kula da taba shi ke faɗa sai kaza sai kaza. Allah ya kiyaye mu. Ila mu innamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, inna i'lamu, ku sani, innamal hayatud dunya, ita rayuwar duniya, la'ibun, shagala ce, wa lahawun, da wasa. Sai ga ko tela ne, sai kaga ina wasa. Idan ya zo sa yana yi, yana yi, to sai ina haka, ina haka, ina haka, to na me ne? Tun da sawu ne yake aikin da hannu, ai zai tsaya cirin kur, amma ya zaga ina haka, ko da kai ko da abin ko ya haƙuri, misali ne ke nuni. To haka da wasa da shagala. Haka kuma kamar yadda kullum muke faɗa, idan kuma mace kake nema, Allah ya hore ma ka samu sana'a ko aiki, kasuwa ta riba, ka zo ka gina gida, kai komai, kai fenti, kai kyamare, ka kulle, kuma aka ce yau an sa biki, to sai a ce yau za ta tare ran kaza. Kai uba, nemo wata sananniyar malama a yanzu, ƙwararriya, mai ƙaunar Allah da annabi, ta zaunar da su, ta yi musu ‘yan nasiha, illa ka samo ɗan goro da ‘yan alayar biski a bata, ta nuna musu mahimmancin bin miji, ta nuna musu laifin saba miji, ta nuna musu darajar iyayenta da nata yanzu duk ɗaya ne. Yadda za ta je da safe ta gaida iyayenta, yanzu iyayen miji za ta gaisa, ta yi mar biyayya.
Kuma duk halin da za a yi ta yi haƙuri. Idan rai ya ɓaci, ta daure, ta tafi ta riƙa ciya ta ko zai ta kai ƙararsa gida har abin ya wargaje. To a samu irin wannan. To a'a, sai a nuna ba a neman albarka, sai a ɗauko kiɗa da samari da wannan. To dama duk matayen da ka gani da wannan askin, to zuciyar yake fassarawa. Eh, zuciyar akwai abu a cikinta. Idan akwai kunya, akwai kawaici, akwai tsoron Allah, akwai martaba iyaye da ganin darajar abokan uba ma, to ba zai wannan ba. Amma haka zai yi, yana gadara, yana tafiya, yana burga, ya samu wannan iblis ya sa can bazar, can bazar, yana ta yawo, yana ganin shi ya kai munzalin morewa da cin amfanin rayuwarsa. Saboda haka wannan idan aka samu ‘ya'ya ba su fiye albarka ba. Da wuya ‘ya'yan su yi albarka, ai ba a nema musu ita nan ba. Abin da za a ta ƙarshe kenan, a yi ta bushe-bushe, ko in ce a yi ta zuƙe-zuƙe, ana fesa hayaƙi. Matarka ba ta sani ba, ta zo gida ta riƙa walagigi, ta ɗau buta ta je ta yi ma fitsari a kicin da tuwo. Allah ya kiyaye, to ta ruɗe. Haka suke ta busa musu. Allah ya kiyaye mu. Ko mutane suna gani, uba ina gani, wa ina gani, ƙani ina gani, ba mai magana. Za a yi auren ya, an gamu da sharri, Allah ya kiyaye mu. Kamata yi malamai irin wannan baɗala a dakushe ta. Kuma da yamman za ka ga an zo kuma maza da mata, ƙarti masu wannan aski suna ta tsalle a ciki, suna ta tsalle mata da maza. Wani goma yanzu an ce a saurara, a saurara, yanzu ana so amarya ta fito, ango ya fito, za su yi rawa. Irin wannan sai ka ce nasara ko Yahuda. Ina jin ko Yahuda ba sa irin wannan. Allah ya kiyaye. Kuma shiru, in ka faɗa kai ne mai laifi. Ɗauka amarya ne haka za a yi dole a tafi, a samu samari su jajjera a mota, a yi ta busa musu ganye. Sai an tafi mota uku biyu ba a ganta ba, sun yi wani wajen da su, ba su san me suke ba. Haka kurum saboda bala'i. Allah shi ya mu. Allah ya kiyaye. Na'am. Eh, da ado shine kuma nisa to a ilamu annama al-hayatad dunya, rayuwar duniya wasa ce, shagala ce da wasa. Wa zinatun da ado, iyakarta kenan. Ado ka sa abin da kake so, kai gidan da kake so, yau za ka tafi ka bashi. Wata ran wannan gidan wa zai yiwu ba kai ne a ciki ba. Idan ka ƙawata yi, ka ƙawata yi, magada suka zo bayan da za a yi da yi, sai a haɗa a sayar, a raba musu kuɗin da ya kamata. Wanda ya kai je wani wajen ya nema, to wanda ya ta ƙoƙari yana addu'a, yana salati ga annabi, yana neman buɗin kasuwa da sauransu, sai Allah ya azurta shi ma sai ya gina nasa. To saboda haka da ado, ƙawa, malam ado, mota mai kyau, takalma masu kyau, hula mai kyau, yadda ta wuce ga zai shiga ta nan dai, yanzu har da yadi 10,000. To irin wannan ka sa duk abin da ka ga dama ka yi, kana alfahari, kana alfahari da ainihin wannan ƙawa da Allah ya baka. Na'am.
وتفاخر.
Eh, kuna alfahari tsakaninku. Eh, wani ya zo da motar miliyan 5, wani ya zo kuma da ta miliyan 10 ya ajiye. Shi ya yi kuma kallon ka ba ina shan iska. Ta su ta wuta ka matsayin ku ba ɗaya ba ne. Wani kuma ya zo da ta 300,000, duk mota ce ne. Kuma duk tayoyi ne da su. Eh, Allah shirya da mu. To haka akwai alfahari, ko mai matsayi kaza ne, mai matsayi kaza ne. Saboda haka ba wani mai kimarsa a tara. Haka za a riƙa alfahari da wannan. Ba alfahari da iya sallah ba, ba alfahari da iya tasbihi ba, ba alfahari da iya sujada ba, ba alfahari da iya ruku'u ba, a'a. Da wannan adon na duniya shine abin alfahari kuma. Kuma kowa shi yake so ya samu. Kai, ai wani ya yi gida, Allahu akbar, ya yi gida. Wancan saƙon da imanta na gefen gari shi ya kamata ya gina, wanda ba wanda zai ga adon sai ya shiga.
Lai manzo Allah sallama ya tabbatar ba wani guri mai daɗin kwanciya irin kabari. Amma ba kai wari gizarka a nan duniya ka shagala ka manta da yi duk abin da za ka yi na duniya za ka iya kasana. Naira 100,000 ba ka taɓa aika masa ba, sannan ka ji wannan daɗin ba zai yiwu ba. Shirya ka sha wuya, Allah ya kiyaye.
Amin.
Suna alfahari fil amwal a cikin dukiyoyi. Ai wana ai ina da gida abu kaza kai 50, ai abu kaza ma ba zai rasa 100 ba. Shikenan alfahari da za a yi. Ba za a iya cewa a'a ai marayu 10 ya ɗiba ya ɗau nauyinsu ake tafiya daga sakandare har jami'a. Wannan shine abin alfahari. Wani a tun da uban su wane ya mutu ai shine yake ba su abinci. Da kuɗin fa ba za su ƙare ba, amma Allah ba zai yarda a yi ba, Allah ya kiyaye mu. Wal aulad da ƴaƴaye, a ɗan za ai ne gaban ma'aikata kaza, ai ɗan za ai ina gari kaza ma ina waje, ai kaza kaza shine alfahari. Shi kuma ina hura hanci da kulle, ina ganin ya kai wani matsayi. Wallahi ba wani matsayi, ba Qur'ani suka haddace ba, suna can sai ka mutu a wasu waya a gaya musu su kama tunanin kuɗin jirgi. Allah ya kiyaye.
Amin.
كمثل غيث أعجب الكفار.
Na'am, kai ka ce misalin girgije ne da ya ƙawatar da kafirai, gaisin da shi shuka, idan aka shuka ta fito sai kalkalkalkal da ita, sai baki sidik. Kafirai suna mamaki na bata wannan tsira, suna ba a jabal kuffara, su suna mamaki ana zira'a wannan shukar, ma'ana cewa kamar dawwamammiya ce, fa innahu shi fa ba haka yake ba. Sun mai hiji sannan sai ya yabi sai ya ƙeƙashe idan kaka ta zo kaga kamar ba komai. Duk gonakin aka sa wuta ya gobara da ko ina. Na'am.
مصفرا ثم يكون
Musakar sa ce tabbatacce ne ya zama safiran ko sun mai kunu Ya zama abinci kurum, ya zama kirare.
حطاما.
Idan ka tara ka tara sai a sa wuta. Idan aka yi haka kaga ya zama abinci, ya zama abun wuta, ya ƙeƙashe ina ɗaya kan babu. Da ko idan ka jefa wuta in ba wani kayan alatu ka za mata ban fetur, to za ka ga ta mutu. Allah shi ya da mu.
Amin.
Wa fil akhirati, a cikin lahira, duk waɗanda suke biya wancan takamar da alfahari da nuna isa, to lalle azabun shadidun, azaba matsananciya ta tabbata a gare su. Wannan yana daga cikin wanda ya zaɓi rayuwar duniya kuma ya zama ita zai bautawa. Wani mai baki yana ita wannan duniya wato aƙalla min alƙalili, ita ce mafi ƙaranci daga abin da ya kankanta. Amma mai begenta shine azallu matsamin zalili, ƙasƙantaccen abin da ya kankanta. Haka take, Allah shi yadda mu. Ko ya za a yi kutsa, kai ta aikin alheri, kai ta aikin alheri. Ka je yau ka ci ribar 50,000, sai ka zo ka ɗau ₦100 sai ka yi sadaka. Ka gode wa Allah, babu laifi. Ko kai alwala na fula raka'a biyu, ka gode wa Allah. Allah godiya wanda ka banka yau annabi salati, Allah ka ƙara mu. Haka ake yi. Idan aka yi maka haihuwa, ka gode wa Allah, ka kyautata wa ainihin mai jego da ɗan abin da jininta zai dawo, da ɗan zanen da za ta ɗaura ɗanta, kuma ka zaɓi suna mai kyau ka sa mata. Suna kyakkyawa, ko da dai suna sawa a waje, wasu ne suke canja haka kurin ka sai rago kai wahalar ɗauri wani zo canja wa ɗanka suna. Wallahi haka suke. Ya zo yana tambaya wani suna, wani ce kai babu fa nan gida, nan gidan musulmi ne. Aka yi gaba, sai na samu wani ƙaramin ce kaji ce wai wani ne, ya ce to Allah ya sauke. Na ce ai ban san ya yi kona shi ba. To haka yi, ya an raina naka. Na'am.
ومغفرة من الله ورضوان.
Gafara daga Ubangiji da yardarsa wato ita ce abin nema. A'a. Wato gafara daga Ubangiji da ma'aikinsa, ku duba ga Allah abin da yake. Magafiratan min Allah, gafara daga Allah wa rasulihi da kuma manzansa.
Ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunace, ƙauna ta gaskiya, ba ƙauna ta kunji kunji ba.
ورضوان.
Eh, da kuma yarda, saboda bayan Allah ya sa 'yan aljanna sun shiga aljanna, sun zance da Allah, an ƙara musu ni'ima, to ga sa aljanna kuna mun ganka Allah ya ce in ba ku abin da ya fi wannan. Su ce ya Allah, akwai abin da ya fi wannan? Ya ce na yarda da ku, subhanallahi, na yarda da ku. Shikenan an gama. Ko da koko ne ko boyi, na taɓa lukar wani ma'aikaci, wani boyi, wallahi gadon da yake kwanciya takardu ne na kuɗi sannan a zube. Haka kuma shi mai aikin gidan yake ta ayyukansa, ba ruwansa da su. Ya ce ai haka yake. Sai ma an sa zai wuce, ya ce in ɗauko ma kuɗi a kan gado, in je ya ɗauko. Ya ce je ya ɗauko ya bashi. Ya ce kuma Allah ya taimake ni da na gaya mahaifina da mahaifiya, suka ce to ran da duk kawai kura ka ɗau cika, wallahi tsinewar mu za ta kama ka. Da yake ɗa ne mai bin iyaye, sai ya haƙura. Mutumin da ya zo tashi sai da ya gina mar gida. Kaga haƙurin da yake nan da riƙe amana da gaskiya. Da na yanzu Allah ya sauke. Na.
وما الحياة الدنيا.
Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba ta zama komai ba wajen amfani, illa mata'ul gurur, sai dai amfani ne na rudi. Iblis na rudin ka, kana ganin lafiyar ka kullum karuwa take, amma ka san kwanakinka karewa suke yi. Dan yayin da duk kuka kura ka sake ka je gobe, ka rage wa kanka kwana. Idan da wata labara za ka yi ta zaman ka a yau, to yau din ta waye, goban ta waye, kai saka juya ka, dole ka hakura ka da ɗaya. Ita kuma ƙirga ba ta, wato zara ba ta barin da. Na'am.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Bayan ita rayuwar duniya rudi ce, kada ta ruɗe ka zama kana kula da aikin lahira. Lallai ya zama kana kula da aikin lahira. Sabiqu, ku gaggawa, ila maghfiratin, zuwa neman gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku. Shine kullum zai ma gafara, ba wani mahalukin da zai ce ya gafarta ma. Wace ya to ya gafara, sai dai ya gafarta ma in ka zo ga gidanka, amma ba dai aljanna ba. Sai Allah shine mai ita, ma'ana da ma'aikinsa. Wajen natin ku suna akwai aljanna, aljannatai, ararha faɗinta ka arar sama'i, kai ka ce ya kai faɗin sama da faɗin ƙasa. Ku duba girman duniya da faɗinta, yadda duk za ka tafi ko a kan me, idan kai shekara 70,000 a jirgin sama kana tafiya, kana sauka ka ce yaya wani labarin wanda ake faɗa zo muku? Suka ce bai zo ba. A mai kaza da ake cewa kaza kaza, suka ce a bai zo mana ba, ba mu da labari. To an ce nan ibada ma bata waje ba kansu ba. Wasu malaman suka ce a'a, ai faɗar ka sunan a gurin da kuma jin nasu labari ya je musu. Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعدت للذين
Ko iddat, Allah ya tanade da tanadi mai kyau, kamar da ke tanadin bulo, silin, menene, katako, dutse, yashi, za ka yi gini. Allah ya tanadi wannan da kun bai kuro. Ko iddat sai ya ce ya tanade ta. Ma'ana lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani billahi, suka yadda Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da yake ciki, kuma ya samar da mutane. Imanin ba zai tsaya ga Allah kaɗai ba, ba ita gurbin zama, sai ya ce wa rasulihi, da ma'aikinsa. Idan kai imani da Allah ba ka imani da manzo Allah sallallahu ba imani, ba ruwan Allah da shi, kamar bin iyaye ne. Idan aka auna ka yi ta tura musu bakin ciki, ka yi ta fama, ka mai da su kamar ba mutane ba, to ranar kiyama duk ibadar ka ba ruwan Allah da ita. Allah ya kiyaye. Amin. Na'am.
ذلك فضل الله.
Wannan fa falala ce ta Allah, shi kuma Allah yanda yake Yu'tihi, yana ba da shi ne, amma man yasha, ga wanda ya dama. Idan Allah ya so, kowace hanya yake kai ba ta kirki ba, sai ya tusa masa haske a zuciya, sai kuma ya zama da kirki. Wallahu, Ubangiji, ba zu falalun, mai yawan falala ne, azimu, ko mai girma. Ma asaba hawa. To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raya gidan. Allah ya raya gidan.
Irin wayannan karatuka, irin wayannan bayanai na Ubangiji, mu riƙe su da kyau. Idan ka ji 10, Allah ya baka sa'a, in kai aiki da ɗaya tak, wallahi sai ka haji ba ruwan Allah. Karimi ne, ba zai tozarta ka ba. Amma a samu cikakkiyar ƙauna ga manzon Allah, ba ta yaudara ba, ta ƙarya ba. A samu cikakkiyar ƙauna wadda za ta zama ba yaudara ba ce, wato ƙauna ce ingantacciya. Saboda haka Allah ba zai taɓar da mu ba. Albarka Annabi Qur'ani. Za a ga cewa waɗansu sun samu sa'a, sun tsere tun farko, duniya ba su gurɓace musu ba. Waɗansu kuma suna nan suna fito na fito da ita. Waɗansu suna nan suna ke wace ke su, ita tana ku waye ku. Haka ake ta tafiya. Idan ka ce za ka hana shi cin haram, to ka shiga uku da shi. Idan ka ce za ka hana shi bid'a, to nan ma fa, nan ma ka shiga uku da shi. Babu ruwansu da kome zai faru, su dai su cimma biyan buƙata, su samu kuɗi ta hanyar zamba, ta hanyar wayo, ta hanyar cin amana, su yi duk abin da za su yi. Yana ganin wane yanzu ya kai kaza, wane ya zama kaza, ko baka ga wani yana ta fama, sai ka koma hanyar kai ma ka ce nan za ka yi. Don Allah bai ma arziki a ciki ba, sai dai ka tara haushi a zuci. Allah ya shirya da mu. Allah ya mana tara da'ima. Kuma malamai, muna godiya. Jama'a, haɗin kai da goyon baya da ake ɗan sauraron mu a kan ɗan abin da muka ji malamai na faɗa, muke tattabukawa. Don Ƙur'ani sai manzon Allah. Dan tattabukawa muke, kuma Allah mun gode maka da ya zama da cewa ana tattabukawa. Ka zauna, Allah zai baka lada, zai baka lada a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka lada. Ga na ji, ga na gani, ga na zama, ga na kallo, ga na karatu in kana ji. To duk Ubangiji haka yake, ya shirya wannan rahama saboda girman Alƙur'ani. Kuma ka tuna kowane harafi ɗaya za ka karanta, Allah fa lada zai baka 10. 10 fa irin ta Allah. Ai ko shugaban ƙasa ne aka ce zai ma kyauta, ai ka san sai dai ka tanadi wani banki za ka zuba. Babban banki, a balle Allah. Eh, balle Allah, ai ba wasa. Ya, mu daina shakka, mu daina kokonto. Matasanmu Allah ka shirya mana su. Allah ka hore mun sana'a da za ta gyara imaninsu da adalcinsu. Dukkan mai fanɗararre Allah shirya da shi. Muna godiya ga dukkan mutane suke taimaka da wannan guri, da wanda suka taimaka ta sun tafi lahira, kuma insha Allahu Allah ba ya saba alƙawari. In Allah ya yarda, ladan na samu. Kuma musamman dokta wanda shi ne ya ɗauki nauyin ba wa fetur ɗin nan. Muna ƙara addu'a Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya sa albarka. Da kuma ainihin 'yan kwamiti wanda suka dage a wannan guri don su ga an raya makarantar da za a karanta Alƙur'ani. Muna nan da su duk tsawon shekarun nan, ana ta fama da su, ba su gajiya ba, ba su kasa ba. Irin su Malam Sabo ga su nan har gobe a kai suke, irin su Malam Sale da sauransu. Waɗansu an sassoke su da kibiya Amma da yake akwai maganin dafi, shine ƙaunar Allah da Qur'ani, ina ba su yi tasiri ba. Ba abin da ba soka musu ba, amma Allah ya hayar da su. Kuma Allah ya taimake su dukkan su, ba na jin akwai wanda yake ba yana yin ba daidai ba, ba daidai ba. Ji shi malami ne ko gadara ko takama ko girman kai, duk ni dai iya wanda na kyankyasa babu mai haka. Allah ya taimaka mana, Allah ya kare kiyaye mu. Liman ladanai, Allah ya saka mana da alheri. Mahaifinsa nan yayi karatu, kuma da yanayi ya zo sai kawo ɗan. Akwai wansa aka ce da shi za a kawo, Allah ya ji kansa. To Allah bai yi hankalin haka ba, sai Allah ya taimaka sai ya kawo shi Malam Adamu. Malam Adamu ɗin nan daga shekaru masu yawa ba na sai wa mata na sabulun wanki, ba na sai musu na wanka, sai dai Allah ya saka mana da alheri. Allah ya ji kan Alhaji Liman ɗin, kuma Allah ya ji kan Hajiya. Kuma dama abin da ake so kenan, ɗa ya gaji ubansa. To Allah ya taimake yau shi ne limamu in ma ce. To Allah ya daɗa albarka. Dukkan yan kwamiti na godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka. Sauran jama'a gaba ɗaya suke ƙoƙari suke halarta, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Zuri'a ku Allah ya mata albarka, Allah ya shirya da su. Mahaifanku wanda suka mutu Allah ya ji kansu. Wanda suke raye Allah ya ba da ladan biyayya, Allah ya kiyaye tausayin biyayya. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Halin da ake ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Kai ne mai yaye cuta, mai yaye takura da kowane irin nau'i. Ubangiji Allah kuɓutar da mu. Albarka na Qur'ani. Yadda wani bawan Allah ina tallan kayan kolonsa ga ko ga kyakkyar da kyau. Sai wata baiwa ta gan shi bayan da za a yi ta samu ta zo a guje ta gaya wa gijiyarta. Ga ta matar mai mulki. Ta ce kin ji kin ji, ce da zai kawo. Yana shigowa a su kenan. To an sai wayannan za a koma kawo su, eh. Ana haka sai ya shigo suka rufe. Da suka rufe ɗaki shi kenan. Baiwa ya ta wuta. Ta ce ga abin da za a yi. Kai ka ce ka gini. In ba irin su wani rabin ba, ba yanda zai yi. Da Allah ya bayi sa'a, ya shiga ban ɗakin, ya duba haka ya ga windo ina bene, ya ga ƙasa. Ya ce, Ubangiji, zan tafi gurinka Allah, don kai ne Allah, karɓe ni. Na kama ƙafa da albarkar fiyayyen halittarka, Allah karɓe ni. Da ya takuro ta wundon nan kun sai yo ƙasa. Yadda ka san takarda ta sauka haka Allah ya saukar da shi. Dan ya girbo ya zo gida ya shiga ɗaka ma cikin gida ne sai yake ayyukan duniya ba lafiya. Duniya ba lafiya. To, abin da nake so in faɗa a nan, bari in gama. Yana ɗaka ba a sai an samu abin da za a ci ba. Sai matar wai kan maƙota su ga ba a girki. Haji mace ta kirki kenan. Mai sanin darajar miji, mai mutunta miji, mai kare kimar miji, mai rufa miji asiri. Maƙota ba ta yarda aka tagayyararsa ba. Can tana ɗaka sai wata shigo, wance ya ke ga ita faza gurasa tana ta zuba ke kina ɗaka. Ta fito wata gani ta ce, to mai gidan nan haka yake dama. Shi kenan. Eh? Shi kenan. Wato sai ta ce ta fito ta gani, shi kenan ta koma kaji kaji. To abin da nake so in faɗa a nan, wani mutumin bai san irin matsayinsa ba a gurin Allah. Wallahi wani ya shiga kabari. Yana da kusancin da Allah bai san yana da shi ba. Kai dai riƙe Allah kai tai. Wani kuma a nan duniya za ka gane ina kusa da Allah. Wani kuma Allah ya so ya kare, in ka taɓa shi Allah ba zai baka ba. To akwai tauhidi macancanci, duk abin da zai zo ka zuba lamarin ga Allah. Ka bar wa Allah, shine mai iko, shine mai bayarwa, shine mai hanarwa. Yasa a tsakanin bayan sallah Allah ya sa la mani lima, maza la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata. Ba wani ma'abocin dukiya da za ta wadatar da kai ga barin samun abin da yake na dukiya. To dole irin wannan Dan Allah yana nuna mana kudurarsa. Allah ya tora mu akan daidai. Allah ya samu bauta masa ko da zuciyar mu tana ƙi. Allah ya hana mu saɓon ko da zuciyar tana so. Ko zuciyar mu tana so, Allah ya kare mu. Allah ka yi mana sutura da'ima. Allah ya kiyaye mu riya da jiji da kai da nuna gadara. Allah ka ba mu kusuri, tsoron Allah. Allah ka ba mu tawazu. Kowa da bukatun na alheri, Allah ya biya. Yawa nan salati 10. Istighfari 11. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Shi ma Muhammadu Sani, Allah ya kansa, Allah ya masa gafara, dan wani dan baban su shamsu injiniya, Allah ya masa rasuwa. Almajirin nan gurin ne, aminin Malam Sabo na sosai, dan shi ne dalilin izo nan yi karatu. Dalilin da izo nan yi karatu. Wato wannan makarantar wata takarda ina ga ta kai kala 30 za a karanta ta ta farkon yadda aka so. Ko ido wani bai ba a kan mamakin, amma da aka Allah ya ba da hikimar yadda sai da ya san zai iya ja kuma a fassara masa. Allah ya mana sira da'ima. Allah ya kiyaye mu da kiyaye. Allah, Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Kurakuran mu Allah ka mana afuwa. Allah ka taimaki musulmin Falastinu. Allah ka karya Yahudu da Yahudawa. Waɗanda duk suke taimaka musu, Allah ka ga musu bala'in da ya fi ƙarfin su. Albarka da Alƙur'ani. Sirrin Fatiha.